Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na 27. Bayan Zara'u ta gama karanta wannan takarda, sai muka ranka ya zuwa gidan Anti Wasila. Ita ma da ganin mu ta san babu lafiya, nan da nan hankalinta ya tashi, ta ce, "Wo ho Asiya, idan kan maganar aure ne, lallai ruwan idonki zai kare kanki. Me kuma ya faru?" Zara'u na sharɓar hawaye ta miƙa mata wasiƙar Yaya Aminu. Sai da ta gama karantawa ta nisa ta ce, "Wannan fa shine ana kukan targaɗe ga karaya ta samu. Lallai idan iyayenki suka san abin da ke gudana a gidansa Aliyu, za su yi gaggawar baiwa Aminu ke. Wannan ma ko shakka babu, ku tashi mu je kusfa." Mun yi sa'a malam ya dawo, amma saboda yawan mutanen da ke son ganinsa ba mu samu ganinsa ba sai da muka kwashe kusan awa 3. Anti Wasila ita ta zayyana masa lamarin tun farko. Ya jinjina kansa ya ce, "Asiya, share idonki, daina kuka. Sha'anin aure na Allah ne, ba a ja da ikon Allah. Wanda zaki aura Allah kaɗai ya san shi, sai dai a bar mu da lugudan labba mu 'yan adam. Yanzu ni kan abin da zan taimaka miki da shi addu'a, ke ma zan baki wasu ki je ki riƙa yi, mu ga abin da Allah zai yi kafin ku dawo hutu." A cikin kuka na ce, "Ni dai malam wallahi wannan Aminu shine ba na so." Shi kuwa ya ce, "To idan mijinki ne Asiya, yaya za mu yi? Ai mu ba mu da abin yi sai wanda Allah ya yi." Ita kuma Zara'u dan iskanci sai cewa ta yi, "Amma Asiya, a da cewa kika yi zaki sa a roƙa miki Allah ya fidda Aliyu a ranki." Na harare ta cikin kuka na ce, "Ai na fasa." Sai malam ya fashe da dariya gaba ɗaya da sa'antu Wasila. Malam ya ce, "Ina za a yi haka Asiya, idan ya zama mijin kuma fa, ku zo ku yi zama baran-baran." Ya sanya Anti Wasila ta rubuta mana addu'o'i, sannan yi mani nasiha haɗe da wa'azi, har na ji zuciyata ta saki, ta kuma karkata a bisa abin da ya gaya mani. Na haƙura, na sa ma zuciyata dangana, na barwa Allah komai. Ranar hutu mun rabu da Zara'u akan kwana 2 zan yi in taho Kaduna, saboda haka idan ta isa sai ta yi ƙoƙarin sanar da mama Inki don ta aiko direban su ya ɗauke ni. Na isa gida da azuhur, na sami inna tana alwala. Irin kallon da ta yi mani na san akwai magana, shi ma mahaifina haka abin yake. Saboda haka ina kwance a ɗaki ina tunanin menene na yi ma waɗannan bayan Allah haka mai zafi har suka fita harkata. Ban san dalilin ba sai da na kwana 2 direban su mama Inki ya zo ɗauka ta. Ina shaidawa inna zan tafi Kaduna, ai kamar za ta nemi wuta ta jefa ni. Na koma ɗaki ina sauraron shigowar babana in tambaya idan ya bar ni in tafi. Amma me zai faru? Yusuf ƙanina shine ya shigo ɗaki na ya ce, "Wai ke yaya Asiya, baki san abin da ke faruwa da ke bane?" Na dube shi na ce, "Kamar me fa?" Ya ce, "Na ji baba ya sallami direban su mama Inki har ya tafi, ya ce a shaida musu ana shirin ɗaura miki aure ne." Nan da nan na dafe ƙirji na ce, "Yusuf, da wa ka ji ana shirin ɗaura min auren? Kina nuna duk rigimar da ake baki sani ba?" Jikina ya ɗaukar ma. Cikin murya mai rikitarwa na ce masa, "Dan Allah ka gaya min abin da ka sani." Ya gyara zama ya fara kamar haka. A wata Juma'a da ta shige, yaya Aminu ya zo misali 9 na safe. A ranar ban tafi aiki ba saboda na tashi da bacin ciki. Bayan sun gama gaisuwa sun yi hira bisa auren Hadiza da kuma kan maganar kayan gininsa da zai fara. Sai na ji shi yaya Aminu ya ce, "Baba, ni fa ban gane ba. Yaya ina ganin mutane na zuwa wajen Asiya amma har yanzu babu wata maganar kamawa. Ina ganin ya dace wannan biki na Hadiza a ce tare da Asiya za a haɗa. Yadda ku iyayenmu kanku yake haɗe, to komi gara ya tafi baki ɗaya." Wannan yasa baba ya tashi zaune domin da yana kishin gida ne, ya ce, "A gaishe ka ɗan albarka. Tuni daman nema abin na yi mini kuna a zuciya, amma na rasa ta inda zan bullo wa al'amarin. Ka riga ka san na shaida maka masu santa, to sai ta nuna ta amince da wannan yaro Aliyu, kuma ka san ni mutum ne wanda bai son wulakanci a rayuwata. To sai na lura Aliyu ya ɗauki son duniya ya ɗora akan uwa ne. Ni kuma a nawa tunanin sai na ga kamar bai dace a ce daga wajen mu za a fara aika musu, tunda a bisa al'adar mu daga gidan maza ake zuwa neman aure, ba domin zamani da ke canza ba. To ita ma uwa nan kusan in ce halin mu ɗaya da ita, saboda duk sanda take wa Aliyu bata taɓa buɗe baki ta ce ya aiko gidansu ba. Kuma ni ina gudun abu ɗaya, sanin kanka ne wannan mahaifi na Aliyu mutum ne mai arziki, kuma ya riƙe mukaman a zo a gani a wannan ƙasa tamu. Yanzu kuma yana daga cikin masu faɗa a ji a ƙasar nan baki ɗaya. Har yanzu ba su ce komai ba. To kai kaga ya dace kamar ni in tunkare su akan maganar auren 'yata?" Aka yi shiru a cikin zaure yayin da shi yaya Aminu ya sunkuyar da kai ƙasa. Zuwa can ya ɗago ya dubi baba ya ce, "Baba, ita gaskiya guda ɗaya ce har abada, saboda haka a yi shiru ba daidai ba ne, domin karatun ita Asiya ya zo ƙarshe. Gara a ba su haƙƙinsu, a aika musu idan har suna so, to idan kuma ba su so wannan ya rage waɗansu. Gashi kuma Asiya tana da masu jiranta." Sai baba ya ce, "To yanzu kai ne za ka ko?" "A'a baba, wannan maganar ta manya ce. Malam Bawa ya dace ya je a matsayinsa na kakan yarinya. Kuma baba, kada ka damu akan mutane za su dinga surutai marasa dalili a ce an saida ma Asiya mutunci. Babu komai.
Durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne, sai ka tashi da tsawonka. A nan take dai ni da baba da shi yaya Aminu muka faɗa mota sai gidan Malam Bawa. Muka same shi tare da wannan aminin nasa, wato Liman, suna zaune a zaure. Bayan an gama gaisuwa sai Liman ya shuri takalmansa zai tafi. Baba ya dakatar da shi ya ce, "Gara ka tsaya, domin ko ka tafi za a sake nemo ka, tunda abin da ya kawo mu ya shafe ka." Sai ya koma ya zauna. Sai baba ya gaya musu abin da ake ciki. Liman ya yabi yaya Aminu a bisa wannan shawara da ya ba da. Shi ma Malam Bawa ya ce, "Gaskiya wannan yaro ka kyauta." A nan dai aka shirya idan an sako daga masallacin Juma'a, yaya Aminu zai turo direba ya kai su. Da la'asar sakaliya na yi ma baba shimfiɗa bisa baranda, na koma ɗakina na zauna ina gyaran wani kaset na wani rikoda. Sai na ji su Malam Bawa sun iso, na fito da sauri-sauri don in ji wace amsa suka zo da ita. Sai baba ya ce in shiga wajen Inna Hafsatu in yi kiran yaya Aminu. Nan da nan muka fito tare. A nan na sami baba zaune bisa tabarma inda ya lankwashe kafarsa guda yayin da ya tsaye da ɗayar, ya ɗora hannunsa na dama bisa kan gwiwarsa ya sunkuyar da kai. Na sha ganin baba cikin ɓacin rai kala-kala, amma gaskiya ban taɓa ganinsa yadda na gan shi a wannan rana ba. Duk da sanyin la'asar da ya gabato, baba sai ya riƙa zufa yayin da ƙofofin hancinsa suka riƙa buɗewa. Ni kaina, ni dai na koma gefe guda bisa dakali na zauna. Da yaya Aminu ya dubi baba sai ya dubi su Liman ya ce, "Yaya aka yi ne?" Sai Liman ya ce, "Lokacin da muka yi shirin tafiya sai na sake shawara na ce mu je wajen wani malami da na kan ga yana zuwa gidansa kullum. Muka same shi yana shirin tafiya can, muka shaida masa abin da zai kai mu, ya ce eh, ya yi daidai. Muka ranka ya sai gidansa Aliyu. Mun yi zaman kimanin awa 1 kafin ya sallami baƙi mu shiga. Sanda ya bada izini muka shiga falonsa, aka gaisa, sannan muka gaya masa abin da ke tafe da mu. Alhaji ya yi murmushi ya ce, "Duk 'ya'yana babu ɗan banza mai kafiya kamar Aliyu. A ce yaro abin da ya ɗaukar wa kansa dole shi zai yi? Kusan shekara 6 kenan ya zo mani da maganar. Na ce ni ban amince da auren ƙananan mutane ba. Bayan ya dawo Amerika ya sake turo mani, na ce a'a. Kwanan nan ya turo mani kawunsa shi ma, na ce kada a ƙara mani wannan maganar. To yanzu shine ya canza sheka ya koma ta wajen ku ko? Wai ita wannan yarinyar ba 'yar gidan Yusuf Masinja ba ce?" Na ce ita ce. Sai Malam Bawa ya dakatar da shi ya ce, "Abin da ya sa ka ga har mun sai da mutuncin mu mun zo gidanka akan wannan maganar, saboda shi Aliyu ya bar mu a rufe ne. Da a ce ya fayyace mana, wallahi tuni da mun aurar da 'yarmu. Amma ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba za ka ji 'yarmu ta ƙara kula ɗanka ba." Sai Alhajin ya ce, "Na ji daɗin haka. Idan ma dan wahalar da aka ce yana ma yarinyar ne da iyayenta, to wallahi an yafe. Idan yana son a biya shi ne, to ni na ɗauki alƙawarin biyansa. Balle ma na san halin Aliyu, abin duniya bai dame shi ba. Muka shuri takalman mu muka yi sallama. To kun ji abin da yawan za a tsakani. Sai Malam Bawa ya riƙa tausar baba yana bashi magana, ya kuma ce a baki zaɓi ki fidda wanda kike so cikin gaggawa. Shi dai baba ya riga ya hasala, ba wanda yake ganin laifi sai ke. Bayan su Malam Bawa sun tafi, ya shiga cikin gida. Inna na kicin tana talgen tuwo. Wallahi duk da hayakin da ya turnike kicin bai hana baba shiga ba, yana gaya mata wulakancin da aka yi mana. Sai inna ta ce, "Wallahi malam, na san haka za ta auku, ban yi mamaki ba, tun da dai biri yayi kama da mutum. Ni ban taba ganin neman aure irin na uwani ba. Zagi dai a ranar nan kin sha shi." A daren wannan rana yaya Aminu ya shigo ya baiwa inna Aisha magana. A lokacin ne da baba ya fito ya same mu a zaure ya zauna shi ma, sannan ya rinka kama baba misalai. Can bayan hadari ya gangamo, sai yaya Aminu ya ƙara sunkuyar da kai ƙasa yana magana ƙasa ƙasa, ya ce, "Baba, wata magana na zo da ita, amma dan Allah dan Annabi kada ka ɗauka da wani nufi. Wallahi har ga Allah abin da ke zuciyata kenan tun da na dawo gida daga ƙasar waje. Hanya ce wadda zan yi amfani da ita ban samu ba, sai a cikin wannan satin na ɗan yi wani abu. Kuma ni ba wai ina son in yi maka rashin kunya ba ne, illa ni ban da uban da ya fi ka. Tun mahaifina na da rai na fi sakewa da kai fiye da shi. Abin da ya kawo wannan maganar shine ni kam gaskiya babu macen da na ji ina so irin Asiya a duniya. Kuma baba, kada ka ɗauka dan ɓacin ran da ya samu ne yasa na ce haka. Ina son Asiya wallahi, abin da ke zuciyata kenan, saboda har na yi mata wasiƙa a cikin wannan satin." Sai baba ya yi murmushi ya ɗaga hannayensa biyu sama yana yabon Ubangiji, sannan ya ce, "Yau Allah ya biya mini buƙatata, saboda na daɗe ina roƙon Allah, wani lokaci in roƙe shi da dariya, wani lokaci in roƙe shi da kuka, akan ya ba 'ya'yana mata mijin ƙwarai wanda ya san mutuncinsu, inda na fi ƙarfin a wulaƙanta ni Ko bani duniyar. To yau Allah ya amshi addu'ata tunda ya kawar da maganar Aliyu cikin ɗan lokaci ƙanƙani ya kawo mini kai. Ni yau ko uwa na son ka ko ba ta son ka, na baka duniya da lahira. Idan har ka amince, sai ka je wurin iyayenka na ɗanja, a zo a je Katsina wurin dangina rana ita yau a ɗaura aure, kuma bana son komai naka sai ₦1,000 rak kuɗin sadaki. Sai Aminu ya ce, "A'a baba, a yi haƙuri uwani ta zo." Ya ce, "In ta zo me za ta yi? Aure ne tun da ka furta kana so, to wallahi na baka har abada." Ke da ƙyar dai aka samo kan baba ya amince a bari sai kin zo ɗin. Wan shekare muka je ɗan jani da yaya Aminu ya shaida musu. Kada ki so ki ga murna wajen su Baba Ladidi. Ta ce mutum uku maza su same shi gobe a Katsina, za su kai kuɗin neman aure a Galadanci. Sai Baba Ladidi ta ce idan maza sun je, satin sama kuma mata za su kai kayan na gani ina so. Yaya Aminu ya ce a'a, baba ya hana wannan. Ta ce ita kuma sai an yi, idan dan ta Malam Yusuf ne ai bai kiya baka Asiya kyauta ba, har sadakin ya biya. Sannan yaya Aminu ya amince mata. Da la'asar ya ɗauke ni zuwa Katsina. Mun isa gidansa misalin 6 saura, sai da muka yi sallah sannan yaronsa mai suna Ino ya kawo mana abinci. Wallahi yaron kirki ga tsafta, ko da yake ban yi mamakin tsaftar shi ba domin an san likita ba zai zauna da ƙazami ba. Gidan a GRA yake, wanda yake da haraba yar madaidaiciya, amma an ƙawata shi da shukoki da furanni da mangwaro da goba da itacen lemon tsami. Sai kin taka matakala kamar biyar wadda za ta kai ki wata wargajejiyar ƙofar gilas. Da kin shiga sai tangame mai falo da ke cike da kayan alatu, kuma ba kya iya ganin alamar wata ƙofa saboda ko ina a rufe yake da wani makeken labule, sai wanda ya san gidan ne zai gane inda ƙofa take. Nan take ya Aminu ya kamo wani ɗan siririn zare ya ja, sai na ga labulen nan ya zage, sai ga ƙofofi guda biyu, guda wadda za ta kai ki kicin da sito, sai ɗayar za ta kai ki wani ɗan madaidaicin falo mai sanye da kujeru da kafet. Shi wannan falo yana ɗauke da ɗakuna uku na bacci. Babban shine na ya Aminu, yana ɗauke da ƙaton gado da kayan taushi iri-iri. Sauran ɗakunan babu kowa. Muna zaune a falo ina ta zuba kallon ƙauyenci. Ya Aminu ya ce mini shi abin da yake so yanzu ya sami wata tsohuwa mai tsafta wadda za ta riƙa yi masa tuwon masara da daddare, amma ba kowane dare ba. Na yi murmushi na ce, "Idan dan wannan ne yaya, ai mai sauƙi ne. Me zai hana a yi wa Gwaggo Juma magana, sai ka riƙa tura direban ka yana amso maka duk ranar da ka yi marmari?" Ya yi murmushi ya ce, "Kai Yusuf, idan na yi haka ai kai ma ka yi mini faɗa." Na ce, "Yaya, akan me zan yi maka faɗa?" Sai ya ce, "Baka gani yanzu na tashi akan ɗansu na koma siriki?" Yana mai dariya. Na ce, "Haba yaya, wannan ai shi Gwaggo Juma za ta ƙara jin daɗi. Ka dai san halin Gwaggo Juma da son zumunci." Ya ce, "To shi kenan, kafin ka tafi mun je gidan tare." Bayan mun gama cin abinci, Ino ya sallama ya shigo ya ce, "Dakta, ga mai zane ya zo." Aka ce ya shigo. Ya shigo suka gaisa, ya miƙa ma ya Aminu wasu manya-manyan zane. Ya duba ya ce, "Gaskiya ka iya aiki, nawa za a biya ka?" Ya ce 1,600. Nan da nan ya Aminu ya ƙirga masa kuɗinsa. Na amsa ni ma ina dubawa, sai na ga ashe hoton ki ne. Sai mamaki ya kama ni har na ce, "To wai yaya, idan Asiya bata baka haɗin kai ba fa?" Ya ce, "Kada ka damu, kai dai kai ta addu'a kawai." Ya tashi ya liƙa ɗaya a falo kusa da nasa, ɗayan kuma a ɗakin baccinsa. Da muka fito a harabar tsakar gida na hango wata mota cikin tamfal. Na ce, "Yaya, waccan motar fa?" Ya ce, "Mahaifin abokina El Bashir ya bani ita, BMW ce, ta fi ƙarfi na, shine zan saida in ji daɗin gini da ita da kuma bikin Hadiza." Wani shekara ya Aminu ya sa direba ya mai da mu gida tare da iyayensa. A gaskiya ya Aminu ya yi mini hidima, saboda ko yar shirt da wando da t-shirt ya haɗa mani wajen kala biyar da dogon wando da agogon hannu. Ana sauran kwana 3 ne hutu, sai ga yan uwan Aliyu na wajen uwa sun zo akan maganar auren ki da Aliyu. Baba ya ce, "Ai tun ran da uban Aliyu ya ce baya son mu, an miki miji." A cikin mutanen da suka zo akwai wanda ya kuka da hawaye. Bayan sun tafi, baba ya ce ma Malam Bawa, "Na gaya muku a ɗaura auren uwa ne, in ba haka ba yan tsugune tsugune ba su ƙare ba kenan. Uwanin banza da har za a ƙara bata lokacin sauraron ta." Liman ya ce, "Maganar ka dutse, abin da ya dace kenan." Shi kuma Malam Bawa ya ce shi sha'anin aure baya son garaje. Wannan yaro Aminu ya yi tunani, a dai jira Asiya ta zo a ji ra'ayinta. Yaushe rabon duniya da a yi ma yaro auren dole? Kuma ke baki sani ba, ran Juma'a da kika zo ba a fi minti 40 da zuwanki ba sai ga Aliyu, har na yi niyyar kiranki sai baba ya hana, ya ce in buɗe musu ɗaki na. Suka shiga shi da Aliyu, ban san maganganun da suka yi ba. Na ga Aliyu ya fito idonsa cike da ƙwalla, ya shige motarsa ya tafi. Tunda Yusuf ya fara bani labari ban tari numfashinsa ba, sai a wurin da ya ce mini lalle Aliyu ya zo ran Juma'a har sun yi magana da baba. Shine na ce, "Ka ce Allah Yusuf?" Ya ce, "Wallahi." To sai na ji hankalina ya tashi ƙwarai ainin, amma sai na dake. Kuma cikin ikon Allah duk abin da Yusuf ke gaya Mani sai na tsinke zuciyata akan kangarewa da bushewa, bana shakkar komai. Na kuma ƙara sawa raina babu wanda zai tilasta mini da Aliyu, na kuma ƙara sawa raina babu wanda zai tilasta min da Aminu, sai dai idan su kai mai gawata. Na ɗauki wannan alkawari. Sai Yusuf ya ce, to ke yaya Asiya, yanzu dai kin ji irin yadda aka tozarta mana iyaye, ke wani mataki zaki ɗauka? Yusuf, ko na shekara ina yi maka bayani ba za ka fahimci komai ba, tunda baka san so ba, aka baka san ƙi ba. Abin nufi anan, baka taɓa shiga tarkon so ba, baka taɓa kuma shiga ƙangin ƙiyayya ba. Saboda haka ka manta mun yi wannan maganar da kai. Idan ka yi tunanin wulakancin da mahaifin Aliyu ya yi, ai ba Aliyu ne ya yi mana ba, don haka ni bai dame ni ba. Kuma idan har zan iya haƙura da Aliyu, ka tabbata ba zan taɓa auren yaya Aminu ba, domin ba na son shi. Ban ga dalilin da zai sa su matsa mani ba. In har suna son kwanciyar hankalinsa, ba wai nawa kwanciyar hankalin ba kawai, kada su fara wannan haɗin. Na san ni ba su damu da ni ba yanzu. Sai Yusuf ya miƙe ya kakkaɓe rigarsa ya ce, gaskiya yaya Asiya, wani ɓacin ran kike so ki haddasa mana a gida. Allah ya kyauta. Turƙa shi. To masu karatu, kun ji wannan hali da Asiyar mu ta shiga. Sai mu ji mu gani, shin Asiya da Aliyu za su yi nasara ko iyayen Asiya da Aminu ne za su yi nasara? Sai mun haɗu a kashi na gaba a karatun littafin Allura Cikin Ruwa.